Dare kuma a musulunci, kamar yadda za mu zo mu ji, yana shiga ne da zarar rana ta faɗi. Saboda a cikin hadisi na Tirmidhi wanda za mu zo mu karanta daga sahabiya Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna aftara as-sa'im. Idan har dare ya taso daga haka, sannan yini shi ma yayi haka, ma'ana rana ta taho ta faɗi, to azuminka ya karye, ka ci ko baka ci ba. Saboda haka kai mai zafin kan addini, rana ta faɗi amma ka ce a aiku manya ne, ba kwa cin abinci sai lokacin da aka yi sallah, to ba daidai kai ba. Ko dabino samu ka ci. Idan kuwa har ka ƙi cin komai, ka ƙi shan komai har sai da aka idar da sallar magariba, kana tafiya kana ƙasaita, wallahi yunwa banza kake sha, ba ka da ladan azumi ko misƙala zarratin, domin faɗuwar rana ta karya azuminka kuma ta karkare ibadarka. So duk abin da kake kawai sunan shi tanatto, zafin kai, ɗumin ƙirji, bid'a kake yi, ba addini kake ba. Don haka yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya sunnanta a yi marmaza da zarar rana ta faɗi a sha ruwa. Saboda wannan karatun da sahabbai suka ɗauka ran nan an yi jido a gari, sai suka tsammaci cewa rana ta faɗi, kawai sai suka sha ruwa. Ana cikin shan ruwa jama'a, sai ga rana dal ta fito, sai aka a'uzu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramuwa ta hau kan mu. Umar ya ce kai, ku yi mana shiru. Ya ce da gangan muka yi? Ai ba da gangan muka yi ba, an ce mana rana ta faɗi mu sha ruwa, mun ga rana ta faɗi mun sha, yanzu ta fito, eh, sai mu riƙe baki mu sai mu ci. Kenan ya ce ai ba shigantaka muka yi ba, da gangan muka yi ba, ya za ku matsa mana kawai ku kawo mana addinin gargajiya mu sha wuya bayan Annabi ya zo ya kwato mu.